Assalamu alaikum. Bara na bari mutane su ɗan yi joining tukunna sai mu ci gaba. Bara na ba da kamar minti 3 haka. Mu samu kamar mutum 10 ko 15 sai mu ci gaba, sai mu fara kai. Assalamu alaikum. Ban sani ba ko ana ji. Bara na duba group ɗin mu gani ko ana ji, sai a ɗan yi min typing in ana ji. In ana ji na a ɗan yi typing a chat box. Issue. Assalamu alaikum, ana ji na ko? Bara na ba wani damar magana. Assalamu alaikum, ana ji na? Na ba wannan Malam Abubakar Muhammad. Ana ji na? Ban sani ba ko ana ji na, ban so na fara ne kuma ya zamana ba a ji. Bara mu ga wannan. Malam Muhammad Usman. Muhammad Usman. Hello? Hello? To, ban san ya zan yi na gane ana ji na ko ba a ji na. Yawwa, ana ji na ko? Ana ji na? Malam Muhammad Usman. Eh, ina jin ka, kana ji na kai? Bara na sa earpiece, bara na sa earpiece. Assalamu alaikum, yanzu ana ji na sosai? Malam Muhammad. Yanzu fa, yanzu kana ji na? Ana ji sosai ko? Yawwa, to bara na fara. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa a wannan tutorial da za mu yi yau, ko kuma in ce wani kaman awareness ne za mu ɗan yi, za mu ba da shawarwari haka. To yau za mu yi magana akan bug bounty hunting, matakan da mutum ya kamata ya bi kafin ya zama bug bounty hunter, da kuma abubuwan da za su taimaka masa domin ya zama successful bug bounty hunter. Bara na yi sharing na screen, akwai wani slide da na rubuta. So bara na yi sharing screen. Ina da chat.
Na'am, da farko za mu yi magana akan mene ne shi bug bounty hunting ɗin. So bug bounty hunting, kamar yadda muka gani ga shi nan a rubuce, na ce a bug bounty program allows hackers to receive compensation for reporting bugs. Su programs da suke running, wanda suke yin bug bounty hunting, suna biyan hackers ne, ko in ce security researchers, suna biyan su ko wanda suna awarding ɗinsu ko suna rewarding ɗinsu da wani abu a maimakon su kuma lokacin da suka kashe, suka ɓata lokaci suka nemo bugs a cikin software application nasu ko web application nasu ko wani abu makamancin haka, ko wani devices nasu, ko wani device nasu haka. Idan suka yi finding bug sai su musu reporting. Idan aka ce bug a nan muna nufin vulnerability, ba wai normal bugs da ka sani na programming error wanda sai an yi debugging an yi mene ne mene ne ba. Idan muka ce bugs muna nufin vulnerabilities, wato security issues wanda attacker zai exploiting abin da ba nasa ba. Misali kamar a ce a website ne za ka iya exploiting wani vulnerability a wani website ɗin, to za mu ɗauke su a matsayin bug. So su bug bounty programs su ne suka ba da damar a musu reporting na waɗannan abubuwan. Wajen most of the waɗannan manya-manyan kamfanika da muka sani na technology a duniya, misali irin su Facebook, irin su Google, irin su Amazon, Twitter, duk suna running bug bounty program. So abin da kawai za ka yi yanzu kai idan kana so ka zama bug bounty hunter a cikin waɗannan wannan applications ɗin, za ka je ka finding security issue a cikin application ɗinsu ko wani device nasu ko wani abu makamancin haka, sai ka musu reporting. Za su yi misali su baka hall of fame, wato abubuwan da suke bayarwa kenan yanzu zan lissafa. Za su iya baka hall of fame, wato an rubuta sunanka a cikin wani. Bara na kashe wannan, ban san wa yake magana ba. Abubakar Muhammad, bara na kashe naka. Yawwa. So shi ne na ce kamar irin su abin da ake ce mawa da hall of fame, wato za su kamar mu'allaƙat, kamar za a rataye sunanka a wani bango ko in ce a wani page haka na shafin su, ka gane, wanda list of hackers da suka yi hacking nasu. Ko kuma su baka swag, su baka irin misali riga, kamar Sony su suna ba da riga ne. Sony, na san kowa ya san Sony a nan wurin. Sony suna ba da riga, amma irin su Facebook, su Apple, su Twitter suna biyan bounty, suna biyan bounty. Google ma suna biyan bounty, sannan suna ba da swag ma haka su ma in ta kama, suna ba da wani littafi na, za mu gani duk a nan gaba. So yanzu idan mutum ya fahimci bug bounty hunting, bara mu duba ku ga misali irin, bara mu je kawai, bara ku ga irin misali nan wurin, wannan profile ɗina ne na HackerOne. So na yi reporting bugs da yawa a nan, ga shi nan kamar yadda muke gani, na yi reporting wajen wannan wanda aka yi resolve ne ma 125 vulnerabilities ga different companies, wato 39 companies. So most of the wasu reports ɗin da na yi za ka ga ana biyan bounty, wasu ba a biyan bounty. Haka na wannan US Department of Defense ɗin nan ba a biyan bounty saboda su ne ake kira da vulnerability disclosure programs. Su ba sa biyan bounty amma suna ba da, misali za ka samu tunda a platform ɗin HackerOne muke yi, ba wai suna da individual program nasu ba ne, suna running under platform na HackerOne ne. So za su baka plus seven repetitions da kuma sai kuma ga wani da kuke gani, ga wani Panta Labs ne, shi ma public program ne, suna biyan bounty shi sosai. Sai ga wani Acronis, ga su nan kamfaninnika dai da yawa, in ka zo ka duba su a nan wurin za ka gani wasu private programs ne. So wannan shi ne taƙaitaccen bayani akan programs wanda suke biya da wanda ba sa biya. So sai aka ce requirement, tunda wannan darasin namu dama yana so ya mana magana akan matakan da mutum ya kamata ya bi domin ya zama successful bug bounty hunter. So requirements, abin da mutum yake buƙata, ko in ce prerequisite kafin ka fara bug bounty hunting. Kana buƙatar basic knowledge na internet, wato ka san yadda ma internet ɗin yake, ka san basic technology na internet. Misali a ce ka san ya ake gina website, misali kamar irin su ka san su HTML, su JavaScript da makamantansu, ko kuma irin su back end, irin su scripting languages, irin su database languages haka. In ka ɗan san waɗannan, ka fahimci yadda internet ɗin yake aiki, breaking ɗin shi ba zai ma wahala ba. Amma in ka zo kana hacking baka fahimci ma yadda internet ɗin yake aiki ba, so shi kanshi zai kasance zai zama ma abu mai wahala domin ka fahimci ma yadda za ka yi hacking ɗin. So kuma dama kana buƙatar dole ilimin hacking domin ka samu ka zama successful hunter, saboda hacking ne za ka rinƙa yi, amma kuma white hat hacking, saboda hacking kala uku ne: akwai black hat, akwai white hat, akwai grey hat. Black hat su ne irin wanda suke bad guys kenan ake ce musu, su ne wanda suke misali irin credit card fraud, za ka ga suna misali su saci, su yi carding haka, su saci credit card information na mutum, Su je su yi mai sayayya da shi ko wani abu makamancin haka. Sannan sai su kuma grey hat, su ne wanda za su iya faɗawa kowanne a kowane lokaci, za su iya zama white hat ko black hat. So su kuma wannan white hat ɗin su ne na irin su bug bounty hunters, su penetration testers, wato ethical hackers kenan, su ne ake kira da white hat hackers. So bayan ka samu basic knowledge na internet, so wannan basic knowledge na internet za ka iya samun sa misali idan ka iya browsing da sauran abubuwa dai, sannan ka ɗan fahimci misali yanda ake intercepting request da Burp Suite da wasu abubuwa makamancin haka dai, ka ga yanda cikin application idan ka tura request ya yake tafiya ma ya je server ɗin, kuma server take ba da take responding ga wannan request ɗin da ka tura. Sai kuma computer, kana buƙatar computer domin bug bounty hunting, domin ba za ka yi bug bounty hunting a waya ba, duk da akwai ƙananan abubuwan da za ka iya finding ɗinsu a waya. Misali akwai bugs da za ka ga wasu irin su HTML injection, irin su cross site scripting, duk za ka iya samun su a waya in ta kama, ya danganta. Da kuma irin su, amma dai akwai abubuwan da dole sai da computer, kamar misali irin wannan abin da nake magana na intercepting na request da Burp, ba dole sai Burp ba, akwai wasu proxy tools ɗin, amma dai Burp shi ne wanda ya fi shahara. Zai yiwu ma ka iya buƙatar wasu tools ɗin daban, so dalilin da ya sa ma ake amfani da Kali Linux kenan ko irin su Parrot OS, wani dai Linux distro, saboda irin su akwai tools a cikinsu da suka zo pre-install da su, irin su SQL Map, irin su Zaproxy, irin su John the Ripper, irin su Johnny, ga su nan dai da yawa tools da ake amfani da su a attacks mabambanta. Sannan kana buƙatar internet connection, domin bug bounty hunting ba za ka ringa yin shi offline ba ne. Abu na gaba da kake buƙata shi ne internet connection, kana buƙatar connectivity na internet, wato kana buƙatar kamar a ce data kenan, kuma ya zamana wurin da kake akwai network na browsing. Sannan akwai curiosity, dole ya zamana kana son ka koyi abun. To duk yanda kake so ka zama bug hunter, idan baka da curiosity na koyon abubuwa, baka koyon sababbin abubuwa da suka fito, baka koyon abubuwa, to gaskiya abun zai kasance ma mai wahala. So kana buƙatar ka samu sha'awar abun domin duk abin da ka gani ka ce za ka koye shi, duk wani sabon abu da baka sani ba ka yi ƙoƙarin ka koye shi. So ina ga su ne requirements da mutum ke buƙata domin ya fara bug bounty hunting. Sannan bayan waɗannan requirements, in ka fahimci yadda internet yake, kana buƙatar shi kanshi ka koyi abin da ake kira da ethical hacking, sai ka fahimci ethical hacking tukunna, domin idan baka fahimci ethical hacking ba, baka san yadda za ka yi hacking na application ba, so that means ba za ka iya finding bug a cikinsa ba. So sai ka iya finding na bug a application tukunna za ka iya reporting ɗin wannan bug ɗin. Ga wasu jerin littattafai nan da na mana listing ɗinsu wanda suna daga cikin littattafan da suka shahara a wajen koyon bug bounty hunting. Na farko shi ne The Web Application Hackers Handbook, Finding and Exploiting Security Flaws, Second Edition. Wannan littafin yana daga cikin littattafan da aka rubuta a duniyar hacking wanda ba za a taɓa mantawa da su ba. Wasu ma suna kiransa da Bible of Ethical Hackers, wato saboda ya yi bayani na matakai-matakai na different types of vulnerabilities, yanda ake exploiting ɗinsu, yanda ake finding ɗinsu, wato yanda ake detecting ɗinsu, yanda za ka fahimci ma akwai vulnerability, yanda za ka yi exploiting ɗin wannan vulnerability ɗin. Wannan littafin ya yi bayani a kansa. Sai littafi na biyu da na sa shi ne Web Hacking 101 wanda Peter Yaworski ya rubuta, wani ma'aikaci ne yanzu a Shopify, za mu ce kamar security abinsu ne, engineer ne ina ga. So ya yi magana akan how to make money hacking ethically. So shi ma wannan asalinsa ya fara. Malam Zubair, kana ji ai ko? Malam Zubair? Malam Zubair? Kana ji na kai? Kana ji kai ko? Malam Zubair? Eh, to tunda kana ji ai na san sauran su ma suna ji, in kana ji dole suna ji dole tunda duk abu ɗaya ne. Ok, to ɗan ba su mu ji. To bari ba su mu ji. Malam Zubair? Malam Zubair? Malam Zubair? Eh, ina jin ka, ana ji na? A'a, ba a ji yanzu, ai na tsaya ne, ko ɗazu tun ɗazun ba kwa ji gaba ɗaya? Malam Aminu?
To ana ji na? To bara na cigaba, na ji kamar ya ce ana ji. Eh, to bara na cigaba, dama na ɗauka Malam Zubairu ya ce bara in tabbatar da kuna ji tukunna sai a cigaba. So kamar yadda na faro bayani, na yi bayanin wannan na farkon nan, wato web application hackers handbook, sai na biyu kuma shi ne wannan web hacking 101 wanda na ce Peter Wells ya rubuta. Shi ma da ya fara yana aiki yanzu a ina ga Shopify program na Shopify a HackerOne. So wannan littafin ya yi bayani kan yadda za ka dinga finding bugs a web application sosai sosai, yadda za ka yi finding bugs, sannan ya ba da misalai ma da irin bugs ɗin da za ka yi finding. So za ka iya samun littafin, ba wani wahala ba ne, idan ka yi register da HackerOne, ka shiga hackerone.com ka yi register da su as a researcher, za su baka littafin kyauta. Shi wannan littafin ina kamar ana sayar da shi ne a Amazon, so amma still za ka iya downloading ɗin PDF ɗinsa, akwai sa, za ka iya samun sa a PDF drive ko wani abu makamancin haka. Sai wannan kuma na gaba shi ne bug bounty program playbook. Shi wannan bug bounty playbook wani guy ne shi ma ya rubuta shi. Guy shi ma bug bounty hunter ne, saboda akwai amma sosai akwai wasu daga cikin bug hunters da suka ce hello? To bara na cigaba dai, da fatan ana ji na. Bara na cigaba saboda ina ma recording yanzu, in na gama zan iya uploading, za mu iya uploading saboda irin waɗannan issue na network, dama na san hakan za ta iya faruwa, so ina recording. So muka ce bug bounty playbook, shi wannan bug bounty playbook wani ne ya rubuta shi, shi ma ya yi bayani akan na farkon nan, ya yi bayani akan recon ne. So kamar yadda muka sani, su ethical hacking suna da phases, yana da phases da yawa, kamar a ce guda biyar. Akwai phases guda biyar na ethical hacking. Akwai phases guda biyar na ethical hacking. So waɗannan guda biyar ɗin, amma mu da aka zo ɓangaren bug bounty hunting an reducing ɗinsu zuwa gida biyu, zuwa ga reconnaissance da kuma exploitation, an cire sauran guda uku kenan, saboda ai kai ba bad cracker ba ne, so ba ka buƙatar ka ɓoye kanka da irin wasu abubuwa makamantan haka. Muna da information gathering, za ka tattaro bayanai game da abin da kake so da target naka kenan. So idan aka zo maganar information gathering, su ne irin misali a ce idan an baka wildcard domain ne, misali haka an baka a ce facebook.com, ko kuma misali a ce gaba ɗaya ai Facebook su irin programs irin su Facebook su wide scope ne, duka wani application da suka yi owning, duk wani asset da suka yi owning ko device ko wani abu is in scope, za ka iya hacking ɗinsa ka musu reporting na bug kuma za su biya ka. So idan aka zo misali tattaro domains ɗin, main domains ɗin, da kuma misali subdomain enumeration, da kuma irin su directory, me ake cewa, directory content discovery da directory fuzzing haka da sauransu, su za mu ɗauke su duk ɓangaren recon ne, za mu ɗauke su duk ɓangaren recon ne. Za ka tattara bayanai irin tattaro URLs haka, irin su amfani da Wayback URL su GAM da sauransu. So sai kuma exploitation ne, za ka yi exploiting na vulnerability, za ka haɗa exploit da sauransu, irin abubuwa makamantan haka. Misali idan ka samu vulnerability a irin applications irin su WordPress, wato content management systems, da irin su Joomla da sauransu, wato ka iya detecting cewa wannan abu yana da vulnerable version, da kuma yadda za ka yi finding na exploit na wannan abun. In ba ka iya rubutawa ba kenan, za ka je ka yi amfani da wanda wasu suka rubuta exploit ɗin, wato proof of concept da wasu suka rubuta, za ka yi amfani da shi a GitHub, duk ana amfani da su sosai sosai. So waɗannan su ne littattafan da zan iya recommending mutum ya fara da su, in dai mutum ya duba waɗannan, duk da wannan gaskiya yana da yawa sosai, na farkon nan yana da yawa sosai saboda wajen shafuka 800 ne nake tunani ko 700 da wani abu, amma gaskiya ya yi bayani, saboda in dai ka iya sa sosai, ka iya wannan littafin, ka fahimce sa, so maganar hacking gaskiya in dai na web hacking ne, ka san web hacking, sai dai kuma sababbin abubuwa da za su fito za ka rinƙa duba su suma. Kuma littafin an rubuta shi da abin da zai baka mamaki tun wajen 2012 ina ga aka rubuta wannan second edition na wannan. Sai kuma abu na gaba da zan ba mutum shawara ya yi su su ne ya yi practicing na lab, ya yi practicing na lab, saboda idan ya zamana karatu kawai kake yi ba tare da kana practicing abin da kake karantawa ba, shi ma zai kasance kamar ɓata lokaci kenan. So akwai wani platform da HackerOne suka yi, hacker101.com. Hacker101.com da muke ganin shi zai baka damar ka koyi misali capture the flag, ka nemo wani flag. Idan dai ka yi rijista da hacker101.com za ka fahimci yadda abin yake. Idan ka yi rijista da su, so za su ringa koya maka kamar nemo vulnerabilities ta hanyar amfani da nemo flags CTF. Za ka iya zuwa ka yi research akan CTF kaman. Sai kuma abu na biyu, wannan Web Security Academy na waɗannan Hacker 101 da Web Security Academy free ne. Web Security Academy su kuma kamfanin da suka yi Burp Suite, wato PortSwigger, su suka yi shi, suna baka damar ka karanta vulnerability, ka karanta vulnerability. Bayan ka karanta vulnerability, sai ka je ka, bara na ina ga nuna mana shi. Bayan ka karanta vulnerability, Yanzu misali kamar idan muka shiga wancan hacker101.com da muka faɗa, hacker101.com, za mu ga cewa flags ne za a ce kai solving. Za ka yi joining da za ka yi login da HackerOne abunka, HackerOne account ɗinka. So za mu ga ina ne start hacking yake. Shiga CTF mu gani. So ga shi nan CTF dot menene menene. So idan ka shiga wannan sign up, sai ka yi login with HackerOne, za ka yi authorizing. Yana kar ya je ya leaking na token ɗina fa wani ya shiga. So ga shi nan kamar yadda muke gani, akwai me ake cewa, level by level ne za ka shiga, za ka fara da na farkon nan in kai solving ɗinsa. Misali kamar wannan suka ce "A little something to get you started." Bara mu misali start mu yi ƙoƙarin solve wannan mu gani. Bara ya buɗe mu yi ƙoƙarin solve wannan flag na farko, ku ga yadda abun yake. Sai shi kuma wancan PortSwigger lab ɗin da na faɗa mana, Web Security Academy kenan. Su can suna ma yin bayani na vulnerability tukuna, sai su faɗa ma, sai su baka kamar exercise haka, kaman kai finding vulnerability a wani application nasu, sai ka musu submit su ma. So bara mu bari wannan ya buɗe, sun ce level is being set up. Wani abun ban sha'awa da wannan web security, oh sorry, wannan hacker 101 ɗin, idan kai solving na flag, "Welcome to level zero," suka ce "Enjoy your stay." To yanzu misali ka samu wani website kamar a haka, ai you didn't find anything kamar a nan wurin. So abin da za ka yi na gaba, idan ka san idan kana koyon ake cewa kana koyon CTF, capture the flag, ka samu shafin da yake a haka baka samu komai a cikinsa ba, za ka yi viewing source, za ka view source. So a nan za ku fahimci meye wane code ne za ka iya ganewa a nan wurin. Idan ka kula nan wurin ai HTML code ne ko? So amma background image, background, sorry, background image, eh, gashi kamar yadda suka faɗa a nan, sun ba da location na wani hoto. So za ka zo ka yi pasting ɗinsa a nan wurin misali, tunda a main folder ɗin ne za ka sa slash sai ka sa sunan hoton. So ga shi nan kun ga ya ba mu flag ɗin, ya ba mu flag na farko, za ka yi copy ɗinta sai ka je ka yi submitting. So wasu abubuwan kana buƙatar ka yi finding vulnerabilities, so bara za mu zo submit flag. Bayan ka yi finding flag ɗin kenan, sai ka zo ka danna check, za ka ga sun ce ma idan ka yi submitting flag. So na ga ok, sun ce na have been claimed before, wato na riga na yi claiming ɗinta. So ga shi nan zan iya zuwa na gaba, ga shi nan sun ce 1 point of 26. So idan kana solving flags ɗin nan za ka samu, misali idan kai new ne a HackerOne, ba ka da private invitations, wato private programs wanda ba kowa ba ne yake accessing ɗinsu sai wanda aka yi inviting ɗinsa. So wannan chances na finding vulnerability ina ga ya fi kamar a private programs. Idan kai solving na flag za su baka invitation. Yadda muke gani ga zero invitation. So idan na yi solving, da ace zan yi solving ɗin wasu, so za ka ga zuwa gobe sun bani wasu private invitation. Sai kuma wancan PortSwigger lab kamar yadda na faɗa, sorry, PortSwigger, eh, PortSwigger lab, PortSwigger Security Academy, PortSwigger Academy, Web Security Academy, PortSwigger Academy, duk wanda ka faɗa. So idan ka shige shi shi ma za ka ga lab ne, za su buƙaci su ma ka yi register da su. Idan ka yi register da su, za ka ga sun yi bayanin vulnerability, musamman wannan manya-manyan vulnerabilities na OWASP top 10, za ka ga sun yi bayanin su. Ga shi kamar yadda kuke gani, ga JWT attack, JSON Web Token, file upload vulnerabilities, OAuth authentication, HTTP host header attacks, SQL injection, cross-site scripting, cross-site request forgery, XXE, XML external entity attack. So ga injection kai, sorry, ga wasu duk wanda kake so ka koya a nan gurin. Misali kana son ka koyi na cross-site scripting ne, saboda yana daga cikin common web attacks da aka fi finding a web tun shekara sama da 10, tun lokacin farkon fitowar internet. So ga shi kamar yadda kuke gani, za su ma bayanin menene cross-site scripting, menene menene, sai kuma su faɗa ma lab ɗin, yadda lab ɗin zai kasance, za ka finding ɗin exercise ɗin, idan ka yi finding kai submitting shi ma za ka ga sun baka damar ka je lab na gaba. So wannan shi ne taƙaitaccen bayani akan PortSwigger. Sai kuma abu na gaba sai Pentest Lab. Wannan su premium ne gaskiya, sai ka yi subscription da su. Wannan Pentest Lab ɗin suna taimakawa sosai, waɗannan labs ɗin su ma online ne su ma. Ga wannan Bug Bounty Hunter na Zecino, dukansu ban dai running a cikinsu ba, amma tabbas manya-manyan hunter suna recommending ɗinsu, musamman wannan Bug Bounty Hunter ɗin subscription ne za ka yi na shekara ko wani abu. So idan kana yin sa za su dinga koya ma bug bounty hunting, sannan kuma da yanda za ka dinga practicing. Na'am Zubair, ana ji na? So ina ga matsalar network ne.
Eh, to ina ma recording, da yake ina recording, ka gane, ina recording. So idan mun gama kuma ka ga ba wani daɗewa za a yi sosai ba, sai dai ban san ɓangaren. Ina wa alaikum salam. Wa alaikum salam. To tunda ina recording kawai, ina recording, bara in mun gama sai a network ɗin ne ina ga ina recording, amma ina recording insha Allahu. Idan mun gama za a ɗora shi a nan sai mutane su kalle shi da kyau, saboda kun ga ta nan ai ba zai matsala ba tunda recording ɗin daga nan gefen nawa na yi recording ɗinsa yadda ya kamata. So bara na ci gaba. Na ce ina recording, bara in mun gama kawai sai a ɗora, duk wanda bai ji zai same sa sai ya kalle sa complete. Ina screen recording. Bara mu ci gaba. To sai kuma vulnerable apps, vulnerable apps, vulnerable apps. So su ne kamar yadda muke gani yanzu, irin su Damn Vulnerable Web Applications. Shi kuma wannan suna taimakawa sosai sosai, dukkansu wannan na gwada su, wannan ne ma ban gwada shi sosai ba, suna taimakawa sosai sosai wajen ganin mutum ya fahimci yadda ethical, wato sorry, yadda ake attacking na, yadda ake exploiting na vulnerability. Musamman DVWA ɗin nan na yi shi sosai sosai. Sai wannan OWASP Juice Shop ɗin nan, shi ma sun yi bayani kan yadda za ka misali irin bypassing na payments, irin abubuwan da suka shafi ɓangaren chat dai haka, ko in ce cart wajen ɓangaren shopping application haka, yanda za ka yi hacking ɗinsa da sauransu. Sai wannan mutum shi kuma based on OWASP top 10 aka yi sa. OWASP top 10, za mu yi magana akan OWASP top 10, wasu list of vulnerabilities ne. List of vulnerabilities ne da duniya ta yarda da su, kuma kowane kamfani suka yarda da su, suka yarda za su dinga accept wannan vulnerabilities a matsayin vulnerability, suna fixing, suna a wurin in dai suna running bug bounty hunting. So attacks ɗin ga su nan kamar yadda muke gani, duk bayan shekara 3 ne ko huɗu ina ga suke yin sa. So ga shi nan yanzu muna da misali a na farkon nan, ga kan shafin su nan ma OWASP top 10, sun yi bayani akan misali injection attacks, broken authentication, sensitive data exposure, XML external entities, broken access control, irin su IDOR da sauransu kenan, security misconfiguration, cross-site scripting, insecure deserialization, using components with known vulnerabilities, insufficient logging and monitoring. Wannan su ne na 2017 wanda da shi ne muka fi amfani, duk da yanzu an ƙara yin wani version ɗin na 2021. Bara mu ci gaba da bayani akan abun da muke. So sai kuma abubuwan da za su taimaka sosai sosai na gaba su ne reading reports da kuma learning from reports. Reading na proof of concept, wato exploit code kenan. Misali kamar a nan wurin akwai wani website da suke disclosing duk wani, suke writing na duk wani HackerOne disclose, duk wani report HackerOne da aka yi disclosing ɗinsa. Wannan website ɗin suna abu. Wannan H1 knob ɗin nan, H1 knob, suna saka sa, bara mu searching ɗinsa shi ma H1 knob. So za ka ga duk wasu publicly disclosed vulnerability na HackerOne, za ka ga suna kai kawai za ka dinga taɓa tabs ɗin ne sai ka dinga karantawa. Za ka ga sun yi, kuma idan kana karanta report zai nuna ma, zai koya ma yanda kamar misali yanda hackers ɗin suke tunani da yanda suke finding na bug, saboda suna ɗan yin bayani a cikin report, saboda shi kanshi wanda yake triggering ɗin wannan ba fully disclosed ba ne. So wanda shi kanshi trigger ɗin zai yi ƙoƙari, zai misali zai samu sauƙi wajen me ake cewa reproducing na vulnerability ɗin. Ga shi nan wannan XSS ne. So ga dai bayanai nan da yawa, ga wannan cross-site request forgery to XSS, ga bugs nan da yawa, cross-site scripting wannan reflected. So wannan su ne misalin za ka samu report da suke publicly disclosed. Sai write ups, shi kuma write ups na Medium. Akwai wani blog ana ce mai infosec write ups, za ka iya searching ɗinsa infosec write ups. So duk wasu bugs da suka shafi misali ɓangaren harkar security, duk wasu reports kai sorry, wasu write ups da suka shafi harkar security, za ka ga ana yin su. Misali wani hunter za ka ga yayi wani irin penetration tester za ka ga yayi write ups yana bayanin wasu abubuwa. So za ka iya zuwa ka je ka yi amfani da wannan domin ka fahimci yadda abin yake. Sai kuma ga shi nan wannan infosecwriteups.com. Sai kuma abu na gaba shi ne tips. So kana buƙatar, abu na gaba da kake buƙatar yi, kana buƙatar kai following na wasu daga cikin hunters Wanda suka yi successful hunters da suke hunting misali a programs na HackerOne da Bugcrowd. So abin da za ka yi na farko idan kana son ka yi na HackerOne, za ka je hackerone.com/leaderboard, za ka ga top hackers nasu wanda suke spending a lot of time, wasu ma aikin da suke kenan full time job, suna finding na vulnerability sosai sosai, suna earning na bounties wanda da kansu ma suke riƙe kansu, suke taimaka ma wasu ma. So ga wannan kamar yadda kuke gani, ga list of top 100 hackers wanda suka yi hacking in the last, ina ga 90 days ne wannan. So idan ka shiga Doxing, ga wani today is new, try to hack, Nagli, wannan duk manya-manyan nan dai ka tabbatar da ka yi following ɗinsu gaba ɗayansu. Idan ka je kowanne ka shiga profile ɗinsu, za ka ga most of them suna sa handle nasu na Twitter. Ga wani Sheikh Rishad, wannan za ka yi mamaki ma, yaro ne bai wuce 20 years ba, amma is making a lot of money using this bug bounty hunting. Yana daga cikin top hackers na HackerOne. So ga abunsa nan na HackerOne, ga platform abunsa nan, za ka zo ka yi following ɗinsa. Ga wani na gaba, Doxing, kamar yadda muka faɗa, shi ma za ka zo ka taɓa abunsa, za ka ga shi ma ya sa Twitter ɗinsa, sai ka je ka yi following ɗinsa a Twitter kamar yadda muke gani. Haka shi ma Bugcrowd, za ka je ka duba leaderboard nasu, today is new, wannan shi ne ma top hacker na HackerOne, shi ya fi kowa repetition, shi ma za ka zo ka yi following ɗinsa. So most of the hackers ɗin dai haka za ka zo ka bi su ɗaya bayan ɗaya ka yi following ɗinsu. Sai kuma so za suna sakin tips ne gaskiya, suna sakin tips sosai, misali da ake finding wasu bugs ko na abu za ka yi misali automating na finding wani vulnerability ko wani write up in aka sharing a nan suke saka wani abu makamantan haka. So sai kuma YouTube videos, akwai channels da yawa da suke koyar da bug bounty hunting. Ɗaya daga ciki akwai wani Hacksploit, yawwa, Hackersploit, za ka iya zuwa ka yi searching ɗinsa a YouTube, da kuma Nahamsec Twitch, akwai Nahamsec Twitch, akwai The Cyber Mentor, akwai Insider PhD, akwai wata Farah ina ga sunanta ko mene ne, ita ma duk suna sakin videos kan yadda suke misali recon da sauransu, live hunting dai sun yi bayani akai, musamman Nahamsec Twitch sun yi bayani kan recon sosai sosai, akan baya ga sun ɗauki, suna ɗaukan program ne sai su yi recon a kansa, saboda ka san shi finding vulnerability live akwai matsala, saboda shi sa kawai sai dai ka yi amfani da ka koyi recon, ka koyi recon sosai, su wancan sai ka je ka koye su a lab, ka koyi finding vulnerability a lab. Ina ga to za mu tsaya a nan, mun kai kamar minti 30 muna yi, mun fara 9:30 kenan. Na so a ce ana jina sosai sai mu ba da damar tambaya, tunda yanzu ba a ji ni sosai ba, zai zamana cewa tambayoyin ma da za a yi wasu ba su fahimci yadda abin ba. To maybe ban sani ba ko za mu yi upload na wannan bidiyo ɗin. Idan muka upload nasa, sai ya zamana ko zuwa gobe ne in za a yi program na gobe, shi sai na masa magana, sai a ba da damar wanda suka kalla wannan abun gobe, sai na amsa tambayoyin darasin, sai na amsa tambayoyin. Ina ga bara na zo mu gani in ana ji, in akwai wanda suke jina za su iya yin tambaya, zan saurare su, in kuma ba a ji na sai dai mu bari idan mun ɗaura abun kenan. So zuwa gobe idan an kalli bidiyon sai a yi tambayoyi. So ban san wanda suka ɗaga hannu, bara na ba su dama, bara mu gani. Malam Abdullahi Abubakar. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ba a ji darasin ba ko an ji wani part ba a ji wani part ba? To so ina ga zai fi dacewa mu ɗora bidiyon. Idan muka ɗora bidiyon, ya so gobe sai a yi, me ake cewa, sai a yi tambayoyi. Eh, zan turo shi yanzu insha Allah. To sai anjima. To sai anjima. Amin amin.